Ba ka ba gidan gizo-gizon da na yi magana kansa yanzu. Zan sake ba ka shi wani hanya daban. Da tsuntsu shaho. Idan kai malami ne ko kai ɗan kasuwa ne baka da jama'a, ka nemi gidan gizo-gizo. Sannan ka nemi tsuntsu shaho, shaho mai ɗaukan 'ya'yan kaji. Shaho kala biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Ƙaramin shine mai saurin, babban bai da sauri. Sannan babban da ƙafafuwansa yake ɗaukan 'ya'yan kaji ko 'ya'yan tsuntsu. Ƙaramin kuma matsafi ne, yana da sauri kuma yana iya rufe kowane tsuntsu, kowane kaza. In kaza ya ganshi tsinkewa kaza yake har ya zo ya samu kazan ya dake su da fiffike sannan ya ɗauka da ƙafa. Mai gida, wannan tsuntsun masu aikin yanar gizo-gizo nasu ne, bana son faɗa ne. Mutum da bakinsa zai gaya mai komai da komai na bankinsa da kansa in ka yi amfani da wannan tsuntsun. Amma bana so in yi saboda ina da bankuna. In na baka yanzu ai za ka iya mun kuma zan gaya maka komai da komai. Wannan tsuntsun ne, tsuntsun ka lura idan ya ga tsuntsaye kawai zai fire zai sama, tsuntsayen suna bin shi. Sai ya kai su inda ya ga dama sai ya kashe wanda zai kashe ya je ya ci sauran su koma. Sun gan shi kawai bin shi suke. Ana haɗa na mallaka ma da shi. Ana haɗa na mallaka da shi. Bari zan baka na mallakan. Bakinsa ne, bakinsa kaman ƙugiya ne ai. Bakin ne kawai zaki guntule ko kuma kai da kake so ka mallaki matanka ka guntule bakin ka ƙona. In ya zamo toka a abinci ko a shayi ko a nama ko a me ka gaya kawai ina son mallaki wane. Shi kenan fa mai gida. Bara ka samu ka wase ba bakwa ƙasa ɗaya ka nema zobe. Kan tsuntsun ana kiran shi shaho ƙaramin. Ka ɗauki zobe ɗin ka saka a ƙaramin gwangwami ka zuba ruwa sai ka sa kan shahon a kai sai ka zuba ruwa sai ka ɗaura a kan wuta ka bari su tafasa tare su ƙone tare har ka ga ya daina hayaƙi ka saukar. In ya kwana in gari ya waye ka ɗauki zobe ɗin. Yanzu yanzu idan kana so ka yi nema abu a gun mutum ka sa zobe ɗin a bakinka haka ka ciza sai ka kira mai shi a waya. Mai gida, in na baka abu ina so ka gwada ni ne saboda ina da shi ne ba kaɗan ba fa sosai. In ka ciza zobe ɗin sai ka kira mai shi a waya yana kaman kun fayakun. Kaman kursiyu kun fayakun. Akwai kursiyu kun fayakun ai. Akwai ayatul kursiyu da kan zabuwa. Mai gida, idan na gaya maka wannan kan zabuwa, ayatul kursiyu, barkono ƙanana ka saka a wajen da ka cire mukubar wuri mai zafi. Na kiranye na juya hankalin mutum ba wanda ya kai shi sauri ni kan ban gani ba ina yi wa mutane. Mai gida, sirrikan suna nan da yawa. Tabbas.